Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu muku bayani dalla-dalla yanda mutum zai nemi wannan bashin nan na wanda babu kuɗin ruwa a ciki, wato non interest loan. Amma sai kun yi haƙuri, bidiyon namu zai ɗan yi tsayi sabida muna so za mu yi muku bayani dalla-dalla daga farko har ƙarshe yadda mutum zai bi ya yi applying ɗin wannan loan ɗin. Kamar da muka sani, a baya an ba da loan da yawa na su COVID-19 da na NFFD da kuma na NYF, duka wanda CBN ne suka bayar da shi ta wannan microbank ɗin nasu, wato NIRSAL Microbank. So a wannan lokacin mutane da yawa ba su yi applying ba sabida akwai kuɗin ruwa a ciki, wato akwai interest a cikin bashin da suka bayar, inda mutane suka ringa ƙorafi akan ya kamata a ce a baya da wanda babu ruwa sabida akwai musulmai da yawa da ba su yi applying ba. So tun a wancan lokacin an ce dama za a buɗe wanda za a ba wa mutane babu kuɗin ruwa a ciki. To yanzu haka gashi nan an buɗe sabon portal wanda za a ba da bashi kuma babu ruwa a ciki. So kamar yadda kuke gani dai, gashi nan wannan sabon portal ne da suka buɗe, amma yana da ɗan wahalar buɗewa a sauran browsers da muke da su kamar su Opera, su UC, su Google Chrome, su Firefox. Yana da nauyi sabida ba a daɗe da buɗe shi ba, bai gama zama stable ba, kuma mutane an fara yi masa yawa, to shi isa yake nauyi sosai. To amma akwai wata browser da muka gwada, wato ga ta nan sunanta Puffin, da ita na buɗe. So duk wanda yake so, insha Allahu za mu ba shi link ɗin da zai shiga, ko kuma ya shiga Play Store ya downloading ɗinta. Insha Allahu da ya buɗe zai buɗe mai sosai da ita. So kada in cika ku da surutu, bari mu shiga kai tsaye mu fara abin da za mu yi. Sai dai kuma bidiyon zai ɗan yi tsayi kamar yadda na gaya muku, amma kuma yana da kyau a ce mutum ya tsaya ya kalla duka, sabida in bai kalla ba wani abin zai iya wuce shi. Sannan kuma muna roƙonka, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu, sannan ya yi liking a wannan bidiyon, saboda hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu muhimmanci. Sannan a yi sharing ɗin wannan ga sauran mutane, saboda akwai waɗanda suke so a buɗe wannan abu su nema saboda muhimmancinsa. So ga su nan dai kamar yadda kuke gani, tsarukan ga su nan guda uku ne. Na farko akwai non-interest AGSMEIS, wato AGSMEIS, sai kuma non-interest of household, sai kuma non-interest TCF SME. So ga su nan guda uku ne kamar yadda kuka gani. Bari in muku bayanin su a rugurguje. Shi wannan na farkon, wato non-interest AGSMEIS ɗin nan, shine wanda za a yi wa kamfanoni da masana'antu, za a yi musu training, sannan in an gama an musu training za a ba su kuɗi na kimanin miliyan 3. Wato shi ba kuɗi za a bayar ba, sai dai a ba su kayan aiki na kamar kimanin miliyan 3. To duk wanda ya yi applying ɗin wannan ya tabbata yana da kamfani, sannan kuma ba kuɗi za a ba shi ba, za a ba shi kayan aiki ne na kimanin miliyan 3. Sai kuma wannan na non-interest TCF ɗin nan household, shine wanda za mu gwada a kansa, insha Allahu za mu applying ɗinsa yanzu. Shi kuma shine wanda za a ba wa mutum kuɗi wanda kimaninsa 500,000. Ba za a baka sama da 500,000 ba, za a iya baka daga 500,000 zuwa ƙasa. So shine wanda za mu yi applying, kuma sannan shine wanda ya kamata mutane individual su nema. Sai kuma wannan na ƙasan da aka rubuta non-interest TCF ɗin nan, wato SME, shi kuma na small and medium enterprise ne. Shi kuma shi ma na masana'antu ne wanda za a yi ma training, shi kuma kuɗin za a baka, amma shi ma kuɗin 750,000. To Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga shi wannan na farko, wa wannan kai na tsakiya, non interest of wannan TCF ɗin nan household. Gashi nan mun taɓa shi. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan ya buɗe. So idan ya buɗe ya kawo mu haka, ga su nan a sama inda aka rubuta non interest target credit facility household. Za ka iya tsayawa ka karanta bayanai sannan ka ci gaba. To saboda ba mu da lokaci sosai, bai kamata mu tsaya mu ce za mu karanta ba saboda kan bidiyon namu ya tsayi da yawa. To in ya kawo ka nan, idan sabo ne kai za ka yi applying, sai ka shiga new sai ka yi applying. Idan kuma ka fara applying ne ka tsaya, za ka iya shiga returning sai ka ci gaba. So tunda mu sababbi ne, za mu bar shi a wannan new ɗin. Amma fa mutum ya sani, idan har ka taɓa nema wannan loan ɗin, wato ka nemi wancan kuma sun baka, to kar mutum ya ce zai ɓata lokaci ya ƙara neman wannan. Idan har sun baka wancan, to ba za su baka wannan ba, sai dai idan ka yi applying kuma ba a baka ba, to za ka iya ka ƙara nema. So, kamar yadda kuke gani, bari mu taɓa next. Ga green a ƙasa inda aka taɓa next, bari mu taɓa. Yawwa, gashi nan da ka shiga new ɗin nan, ka shiga next, zai nuna ma kamar haka. So za su baka wani reference number, wannan reference number. So sai ka samu ka kwafe wannan lambar sabida za a iya neman ta nan gaba, ko kuma ka yi screenshot ɗinta. Bari mu yi screenshot na wannan number. Kamar da kuke gani, gashi nan mun yi screenshot na wannan number sabida nan gaba za mu iya neman ta, za a iya cewa mu kawo ta, sabida idan ka shiga wannan returning ɗin nan, wato ka fara applying ɗin ka tsaya, so in ka shiga da ka sa referee number ɗin nan, za ka iya ci gaba daga inda ka tsaya. So a ƙasa ga wani ɗan note nan da ya kamata mutum ya tsaya karanta, non interest target credit facility, wato za ka ɗan ga at least bayanai a kai. Gashi nan household za a bamu wannan 500,000, gashi nan profit margin 90%, maximum 360. So gashi nan dai a rugurguje, ba sai mun tsaya mun karanta sosai ba. Da mun gama karantawa kawai, da mutum ya gama karantawa sai ya taɓa continue. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun taɓa continue, zai ƙara kawo mu nan gurin new ko kuma returning. To sai mu bar shi a new ɗin tunda gashi nan an ba mu referee number. Gashi nan mun taɓa next. So da ka taɓa next zai kawo ka nan gurin, shine wato inda zaka sa BVN number ɗinka. Da ka sa BVN number ɗinka, ga wani guri na inda aka ce validate BVN. Da ka taɓa zai nuna ma tick idan BVN ɗin naka ta yi daidai. Kawai sai ka sa next ka ci gaba, wato nan gurin kenan. To bari mu sa BVN ɗinmu.
Wa gashi nan na sa BVN ɗin nawa, gashi nan yayi validating, gashi nan ya rubuta min in taɓa next to proceed ko kuma na previous. To sai na taɓa inda aka sa next ɗin nan. Yawwa, da ka sa BVN ɗin, in yayi matching ka sa next, zaka ga sunanka ya fito. Gashi nan sunana ya fito da date of birth ɗina da full name ɗina. Kawai sai a ƙasa in na ƙara scrolling zaka ga gurin da aka rubuta ma ko next ko kuma previous ɗin ko reset. Kawai sai mu ƙara taɓa inda aka sa next. Yawwa, kana taɓa next zai ƙara kama nan gurin. Gashi nan sai ka koma sama, ka ɗan yi scrolling ka koma sama inda za ka cike wannan biodata ɗinka na information ɗinka na biodata. Sai ka taɓa inda aka ɗan sa wannan gurin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sabida kar bidiyon namu ya tsayi sosai, za mu ɗan yi sauri mu cike. Sai mutum ya sa BVN ɗinsa.
Yauwa, gashi nan mun sa marital status. Sai number waya, ita ma za mu sa number wayan mu. Sai wannan za mu sa state ɗinmu, gashi nan zai fito, kawai sai mu duba, sai mu ɗauko state, sai mutum ya sa state ɗinsa. State of origin shi ma kamar yadda kuke gani, gashi nan muna ɗaukowa muna sawa. Sai local government, in ka sa state ɗinka, ga su nan local government za su fito, su ma sai mutum ya zaɓi local government ɗinsa. Sai address. Amma wajen address ɗin nan ana so mutum ya sa in full, ka sa number gida da kuma state ɗinka da wannan. Sai highest educational qualification, shi ma mutum zai sa matsayin karatunsa. Misali. Sai number of dependent in your household, wato mutanen da suke a ƙarƙashinka. Idan kana da 'ya'ya da kuma mata, to kaga idan 'ya'yanka biyu, ga matarka ga kai, kaga huɗu kenan. In kuma akwai mahaifanka da suke ƙarƙashinka ko mamanka da babanka, za ka iya sawa su adadin dai mutanen da suke a ƙarƙashinka. Yauwa, bayan ka sa wannan kuma, ga guri nan da aka rubuta wannan ɗin nan NIRSAL MFB wannan Kano State. Kawai in dai ka sa state ɗinka, to za ka ga wannan na state ɗinka ya fito, address ɗinsu na bankin NIRSAL, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, sai a gaba inda aka sa "Do you have an account with NIRSAL FBM, yes or no?" Idan kana da account da su, sai ka taɓa yes. Idan baka da account da su, sai ka taɓa no. To tunda bamu da account da su, bari mu taɓa no, mu je continue. Yawwa, da ka taɓa shi, wannan shine stage da zai kawo ka na ƙarshe, inda za ka shiga ka sa wannan ɗinka, abin da ya sa kake so ka karɓi bashin, wato za ka sayi kaya ne ka buɗe sabon business, ko kuma kana da business za ka sai kaya ne ka bunƙasa business ɗin naka. So idan sabo ne business ɗin naka, sai ka yi ticking a wannan na farko. Idan kuma business ɗin naka wannan dama kana yi, kaya za ka ke so ka siya, kawai sai ka taɓa wannan na biyun. To bari mu taɓa wannan na biyun, sai mu shigar da information ɗin kayan da za mu siya. Ya danganta da irin business ɗin da mutum zai yi. Idan noma za ka yi, so za ka iya sa abubuwan da za ka siya na noma. Idan kiwo za ka yi, za ka iya sa abubuwan da za ka siya na kiwo. Idan provision za ka buɗe, abubuwan da za ka siya na harkar provision za ka sa. Amma ko me za ka sa, kar ya haura abin da kake buƙata, wato abin da za su baka kenan, 500,000. So duk abin da za ka sa, sai ka tabbatar bai wuce 500,000 ba. To a misali, mu muna so mu buɗe wajen business center ne. So kun ga muna buƙatar kwamfuta da su printer, su scanner, su lamination machine. So bari su za mu shigar, ba za mu sa wanda ya wuce na 500,000 ba, saboda in ya wuce na 500,000 ba za su ba mu ba, tunda iya abin da za su iya ba mu 500,000 ne. So wannan na farko inda aka rubuta item description, inda shine inda mutum zai sa abin sunan abin da zai siya. Ƙasa kuma sai ka rubuta unit, wato abin da za ka siya guda nawa ne, ɗaya ne, biyu ne ko uku ne, sai ka sa unit. Sai kuma gida na ƙasa inda aka rubuta NGN ɗin nan, sai ka rubuta kuɗin, duk kuɗin guda ɗaya abin da za ka siya.
So da ka gama, a ƙarshe za su yi ma totalin kuɗin da ka lissafa. Bari mu shigar ku gani. A misali, tunda business center za mu buɗe, muna buƙatar kwamfuta. Bari mu sa set of computer, wato set ɗin kwamfuta da mouse da keyboard da komai da komai na desktop computer. Muna buƙatar guda biyu. So bari mu sa kuɗinta kowace ɗaya a misali 100,000. Wannan wajen shine yake ba mutane wahala. Za ku ga mutum yana sawa yana sauka. So in dai kai sa'a ka sa ya hau, shi kenan. Yauwa, a misali mun sa 500,000 guda biyu. Sai kuma abu na gaba, bari mu sa photocopy machine. Sai photocopy machine, muna buƙatar babba guda ɗaya, shi kuma kuɗinsa zai kai 100,000 shi ma. Kun ga muna da 300,000 kenan. Sai kuma mu sa printer. Bari mu sa printer guda ɗaya 50,000. Printer 50,000. Sai mu sa scanner, ita ma 50,000, ita ma guda ɗaya 50,000. Yauwa, bayan mun sa scanner 50,000, kun ga muna da 400,000 kenan. So dama wannan ɗin guda biyar ne kenan. So sai mu sa janareto. A misali, bari mu sai babban janareto. Za mu sa janareto guda ɗaya, shi kuma bari mu sa ɗan 90,000. Yauwa, bayan mun sa janareto 90,000, da ka gama sawa, da mutum ya gama sawa, kawai za su yi calculation ɗin kuɗin a nan. So yana ɗan ba da matsala ne wani lokacin, amma idan mutum ya sa'a yana da network sosai, da ya sa kawai za ka ga kuɗin ya yi calculation a nan. Kamar yadda kuka gani mun sa kuɗin zai kama 490,000. So kawai za su lissafa mana su a nan. Bayan sun lissafa, sai kuma mu sa financing tenure ɗin nan in months, wato wata nawa kenan zai zama mu biya. Gashi nan 36 month, baya wuce haka, sai mu sa 36. Sai kuma a ƙasa financing moratorium in months, shi kuma gashi nan shi ma 12 ne, kawai sai mu sa 12. So da mun sa wannan, sai mu taɓa next. So da mun taɓa next, kawai abin da zai kawo mu gaba, zai kawo mu inda zai tambaye mu cewar a ina muka samu information akan shi wannan NIRSAL ɗin. To kamar yadda dai mutane suka cike na baya, za ku ga da ka wuce nan wajen step na ƙarshe ɗin nan, za su nuna ma inda za su ce a ina ka samu labarin su. A social media ne za su tambaye ka, Facebook ne, WhatsApp ne, ko abokinka ne ya gaya ma. Kawai sai ka taɓa ko ka sa Facebook ko kuma ka sa WhatsApp ɗin Ko kuma ka sa media, duk dai abin da ka sa kawai zai ƙara tambayar ka ka sa next. Da ka sa next, kawai za ka ga gurin da aka sa submit. Kawai da ka taɓa inda aka rubuta submit ɗin nan, shikenan, kawai zai wuce da kai. So wannan shine ɗan cikakken bayani da muka yi akan yadda mutum zai yi apply ɗin wannan application na NIRSAL. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne shi a wannan tamu mai albarka, wato Esman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking na bidiyon nan, saboda hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan kuma ya yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran 'yan uwa. Yawwa, kar ku manta, ga browser ɗin da muka ce za mu yi muku bayani a kai, ga ta nan a kan desktop ɗinmu, za ku ganta da alamar wani ɗan kan ɗan tsuntsu haka, ga ta nan Puffin browser wannan kenan. To ita ce browser ɗin da idan mutum ya downloading ɗinta, idan mutum yana da ita, za ta buɗe mai da wuri, sabida site ɗin ya ɗan yi nauyi sosai. So amma wannan browser tana buɗe shi da wuri ba tare da ɓata lokaci ba. So mun gode, sai Allah ya sake haɗa mu a wani sabon bidiyon namu.